Alhamdulillah, munasaban abin da ya shafi layya sunna ce mai ƙarfi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman an samu hadisin Anas bin Malik ridwanullahi alaihi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yanka raguna manya-manya masu manyan ƙahukuna guda biyu. Saboda haka layya sunna ne mai girma kuma mai albarka, wanda tana da sharaɗai irin su niyya, irin ya zama in za a yi ta da ɗayan waɗannan asnafai guda huɗu za a yi, sannan kuma ya zama ranar idi ne za a yanka da kwana 2 bayan idi, sannan kuma ya zama cewa sai bayan liman ya yanka ne za a yanka. Idan mutum ya yanka layya kafin liman ya yanka ko kafin a yi sallah, to wannan ya yanka nama ne wa iyalansa, amma ba layya yi ba. Saboda haka maganar layya sai ya kasance liman ya yanka ko bayan sallah ne sannan mutum zai yanka. Saboda haka sunna ne mai ƙarfi kuma a yi ta da kyakkyawan niyya, dabbar da ba wani aibi a tare da ita. Saboda haka muna wa dukkan musulman duniya gaba ɗaya murna. Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Wassalamu alaikum.